Ta iya sauka ƙasa saboda girman da take da shi. To ranar gobe alkiyama kwakwale za su dinga tafasa saboda Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, kuma ba zai kuma wani fushi irin wannan fushin ba. Hatta 'yan wuta wanda suka san wuta za su, suna son Allah ya hisabi su tafi wuta, suna ga ya fiye musu sauƙi da wannan tsayuwar da wannan azaba, ga yunwa, ga ishirwa, ga rana. Manzo Allah sallallahu yake cewa wannan rana gumi wani yakan zo mai idan kafa, wani yakan zo kwabrinsa, wani gwiwa, wani cibiya, wani wuya, wani kuma ma ya haɗiye shi. To a wannan rana manzo Allah sallallahu yake cewa akwai nau'in mutane guda bakwai Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa al'arshi. Daga cikin ci al-imamu adil, an samu shugaba adali, shugaba ne amma yana da adalci, duk abin da zai kamanta adalci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rabo, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Sai wani ya tashi a cikin mutanen da aka yi rabon sai ce da manzon Allah, wannan rabon ba a nufi Allah da shi ba, wannan rabon ba a nufi Allah da shi ba, bi ma'ana ba idan Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai haƙuri, ba wanda ya kai haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sa Bahaushe ma aka bai mutuwa aka ce ya haƙuri, sai ce haƙuri sai ma'aiki. Baya cewa haƙuri alhamdulillah, kaga shi ma yana da shi, sai ce shi kwata kwata ba, ai shi bai da haƙurin ba, ya haƙuri haƙuri sai ma'aiki. Kaga shi ba shi da mai, ba shi da shi. Amma abin da ya kamata ce ya haƙuri, ce haƙuri alhamdulillah, ya yi iya wanda ya ga zai iya yi. Saboda haka shugaba adali, Annabi sallam ya yi rabo, wani ya ce bai yi dan Allah ba. Sahabbai suka zaɓo, manzo Allah ce a ƙyale shi. Manzo Allah ce to idan hanni a matsayina na shugaba annabi mursali, idan na yi rabo ban yi adalci ba, wane ne kuma zai yi rabon yi adalci? Gaya mun wanda ya fi ni. Akwai wanda ya fi Annabi? Babu. Saboda haka in ka ce Annabi bai yi dan Allah ba, to wa kuma kake sa ran zai iya fi manzon Allah? Ai babu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Ai babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu shine abun me, shine abun koyi, ba da wani za a yi koyi ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi koyi. To duk shugaban da yake adali bai kamanta adalci, wanda za mu ajiye wannan gabar, tana daga cikin gabar da za mu yi magana a kusan ƙarshe ƙarshe. Manzo sallam ya ce mutum na biyu, wannan shine mahallin shahi, alƙali adali. Alƙali adali na farko ba jahili ba ne, ya san shari'ar ba da kayan ke yi ba, sannan kuma ya zamo adali. Duk wanda aka kawo gabansa ba zai duba nasaba ba, ba zai duba kuɗi ba, ba zai duba malinta ba, ba zai duba sarauta ba, ba zai duba sarauntaka ba, babu wani abin da zai duba illa abin da yake faɗin Allah da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan haka zai masa hukunci. To duk alƙalin da ya yi alƙalancin shi ya tsayu akan haka, babu wani abin da zai biyo cikin dare, wani akawun mai nauyi, ko dai duk wata hanya da za ta zama cewa ka ci abin da yake ba halal ba, ko ka kasa yin adalci saboda an sayi ka ko wani abu makamancin haka, ya tsayu akan adalci ya mutu akan haka. Manzo Allah yake cewa ranar gobe alkiyama wannan alƙalin yana daga cikin alƙalan da Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar ne, sai inuwa al'arshi. Manzo Allah sallallahu ya ce alƙali na biyu wanda ya san gaskiya, ya san ta sarai, amma sai ya ƙi aiki da ita. In an kawo kes sai ce to ya za a yi, to ya za a yi, nawa za ku bayar, nawa za ku sauƙi, za mu ba da kaza a wannan shari'a, za ku ba da kaza a kaza za ku ba da. Ya yanka iya abin da yake so a bashi, ya juyar da gaskiyar bayan ya san gaskiya ce, ya juyar da ita. Manzo Allah sallallahu ya ce da alƙalin da yake haka kuma ya mutu akan haka, Manzo Allah sallallahu ya ce wallahi dan wuta ne, kuma wuta za shi. Alƙali na uku wanda sanayya ta sa aka dora shi alƙalanci, bai san meye gaskiyar ba, ko ya yi hukunci ya yi daidai, tunda ya yi shi ne akan jahilci, Manzo Allah sallallahu ya ce wuta za shi. Saboda haka kaga nan al'adal Adalci ya janyo ma alkali da shugaba adali samun inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwa al'arshi. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mu wani annabi daga cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, shine Annabi Dawud. Annabi Dawud shine mahaifi gaba ga Annabi Sulaiman, kuma Annabi Sulaiman shi ma ya gaji me? Ya gaji annabta daga wa? Daga Annabi Dawud. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma a Alkur'ani, Allah yana cewa: ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayadullaka an sabilillah. Allah ce da Annabi Dawud, lalle mu mun sanya ka ka zamo khalifa a doron ƙasa, ka zamo wani mai shugabanci, mai wa mutane shugabanci da adalci a doron ƙasa. Don haka ka yi hukunci tsakanin mutane bil haqqi, da gaskiya. Kar ka bi son zuciya. In ka bi son zuciya, za ka batar da kai daga tafarkin Allah. Wata rana sai aka kawo Annabi Dawuda wata ƙara, wani mai dabbobi kamar ɗan Fulani da yake fita bayan gari da shanu mai kiwo, mai kiwo sawa'un shanu ne, awaki ne, amma dabbobi ne wanda yake kiwatawa, ko kuma ka ce ya haɗa. Sai dai samu gonar wani, amfanin ya yi kyau, ɗan ya rage a girba wannan amfani, sai dabbobinsa suka shiga suka cinye amfanin wannan gonar gaba ɗaya. Sai mai gona ya samu labari, ya zo ga gonarsa an cinye ta gabaki ɗaya, dabbobi sun cinye. Sai kai kara wajen Annabi Dawud. Sai Annabi Dawud ya sa aka zo da mai gona, aka zo da mai dabbobi. Annabi Dawud ya ce a je a duba gonan nan, bannar da aka yi, ya bannar take, ya kimata take. Misali, sai aka je aka mata misali, aka ce kamar amfanin gonar zai kai miliyan 10 a misali. Sai ce to kuma dabbobin da suka cinye amfanin gonar ba, su ma aka zo aka yi kiyasi, su ma za su kai miliyan 10. Kaga tilka da tilka, waccan da wannan. Sai Annabi Dawud ya ce to a ƙwace dabbobin mai dabbobi a baiwa mai gona, domin ya cinye masa amfanin gonarsa wanda daidai da adadin wannan dabbobin. Aka karɓo dabbobi aka ba mai gona. Mai dabbobi ya fito yana mai baƙin ciki, mai gona kuma baki hakuri. Sai suka haɗu da Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman ya ce, daga ina kuke? Suka ce daga wajen Annabi Dawud da muke, babanka. Sai ce to me ya faru? Sai ce gashi gashi abin da ya faru. Sai Annabi Suleiman ya ce mu koma wajen baba. Shi da Allah yake cewa fa fahamnaha Sulaiman. Sai Allah ya fahimtar da Annabi Suleiman wannan hukunci da babansa Annabi Dawud ya yi. Sai dan cikin ladabi da ya ce, baba, mai gona a ɗauki dabbobi a bashi ya dinga kiwata, sai yana ba su dusa, yana fita gona su kiwo, ya sha nonon, ya tatsa, ya sayar. Shi ko wannan da aka cinye masa, wannan mai shanu, shi kuma ya je gonar wannan mai gona ya ɗauki ɗan ƙodago a je a dinga noma gonan nan sai ta dawo irin yadda aka cinye ta, sai a bashi dabbobinsa, sai mai gona ya karɓi gonarsa. Wani hukunci ne wanda ya zama mafi adalci a tsakanin waɗannan hukunci guda biyu? Na farko ko na biyu? Na farko, mai dabbobi ya lashe ko bai lashe ba? Mai gona ko zai ci gaba da kiwon dabbobi, ya saida, ya sha nono, kuma ya koma ya gyara gona. Ya zama ya samu riba nawa? Biyu, tun da gonarsa tana nan, amfanin gona aka ci. Amma sai aka ce lallai mai gona ya karɓi, mai gona ya karɓi dabbobi, ya je ya dinga kiwonsu, yana shan nonon, yana sayarwa. Shi ko mai dabbobi ya koma gona ke nemo ɗan kwadago su sake noma wannan gonar sai ta kawo labin ɗin da aka cinye ta. An yadda ta zo wannan, mai gona ya da ta zo wannan labin ɗin, to sai a bashi dabbobinsa, mai gona kuma ya zo karɓi gonarsa. Kaga me kenan? Adalci.
To wannan fa shine abin da annabawan Allah suka tafi a kai. Babu wani annabi da Allah ya turo shi a cikin waɗanda yake jagoranta ya musu zalunci. Babu wani annabi daga cikin annabawa. Haka kuma mabiyan waɗannan annabawa da suka zo su ne sahabbai. Su ba masu mai ba ne, ba su da isma, amma kuma adalcinsu ya rinjayi kuskurensu. Saboda haka za su yi wa mutane, za su kamanta irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamanta a zamaninsa. Sannan mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana umarni da me? Da adalci. Ya zamo cewa wannan umarni da ya mana, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saka shi hatta a zamantakewa mu sai wa da kullum. Kafin mu fita waje mu zo gida, kana da mace fiye da ɗaya, ko kuma dama Alkur'ani sai ce maka me? Fankihu ma taba lakum minan nisa. In ka tashi aure, to ka nemi aure matar da ka nutsu da ita, ka nutsu da ita, kana son ta, kana komai. Allah ce to ka nema. In ka tashi sai Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ce masna, kana da hali za ka iya auren mace biyu lokaci ɗaya. A wani zo ya tambaya, to in aka auri mace biyu lokaci ɗaya, wace ce uwar gida, wace ce amarya? Sai aka ce to wanda aka fara ɗaura aurenta, to kuma in aka ɗaura lokaci ɗaya fa, aka duba agogo lokaci ɗaya ba saƙon ɗaya da wani riga wani, to wa za a ba? Ta aka to sai a yi ƙuri'a, sai a rubuta amarya, mabiya amarya, sai a ce su zaɓa. In wannan ta ɗauko ita ce uwar gida, wannan ta ɗauko ita ce ƙarama. To Allah dai nemi a yi adalci, ya ce to in ka tashi aure za ka iya auren mace biyu, masna wa thulatha, za ka iya auren mace ne uku, wa ruba, za ka iya auren mace ne guda huɗu. Sai Allah ya ce in ba za ka iya adalci ba, fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, ka zamo besfa, ka zamo babur mai ido ɗaya, ko kuma abin da damanka ta mallaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abin da Allah ya yarda ba zan iya yi ba, ba za ka iya yi ba, ba za ka, kowa ma ba zai iya yi ba, shine adalci na mahabba. In kana da mace fiye da ɗaya, dole a zuciyarka za ka ji ka fi son me, ka fi son wata a cikin guda huɗu ɗin nan, ko da ita ce mai shekaru a ciki, saboda me? Ko saboda kyautata maka da take yi fiye da sauran, ko haƙuri da take da shi fiye da sauran, ko ba ta da saurin fushi fiye da sauran, ko ba wannan duk ta ɗara waɗancan, sai a zuciyarka ka ji ka fi me, ka fi santa. Sai Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Sai ya ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Kai mai mace fiye da ɗaya, Allah ya sani ba za ka iya yin adalci na mahabba yadda kake son wannan haka kake son wannan. Allah ce ba za ka iya ba, ko da baka fito fili ka nuna mota ka fi santa ba, amma kai a zuciyarka in ka fi santa, kuma Allah ba zai kama ka da wannan ba. Abinda Allah baya so ka nuna mata mai bambanci. Ranar girkinta tun la'asar ka dawo, ka soyo kaji, ka ce a yi wannan a farfesu, wannan a soya. Da wuya ka fito sallar magariba ko isha kana cikin gida, a cikin gida za ka yi. Amma wacce inda bajandu ba za ka dawo sai 12 dare. In ka dawo ta ce ga abinci, za ka ce ka ƙoshi. Wannan rashin adalci ne wanda ya fita a fili. Wannan kana kaza, wannan baka kaza, wannan kana kaza, wannan baka kaza. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya adalci a tsakanin iyalansa, baya adalci, zai zo ranar gobe alkiyama wa shiqquhu ma'i, rabin jikinsa ya zama matacce. Kamar da ake samun paralyze, hannu da kafa ba sa amfani. Wanda ka gani ranar gobe alkiyama ya zo rabin jikin shi a shanye baya amfani. Kaka raba ɗaya biyu, wanda ya tara mata ne baya adalci a ƙasa. Malaman fiqhu duk da ba a tafi akan fatawarsu ba, Suka ce in ka yi aure, kana da mace huɗu, ka auro a can, ka auro a can, ka auro a can, sai ta hudun sai ka auro balarabiya, kala fata ta ba ta son zafi, dole ta zama tana da wuta 24 hours. Wannan taka ce bahaushiya fijo ce, kira gida ce, ita za ta daure zafi. Can ka haɗa mata inji, ka haɗa mata sola. Aka ce wannan bai yi ba. Duk da malaman fiƙi wasu suna cewa kakan ciyar da mace da in ka aure ta gwargwadon abin da ta saba ci, amma yanzu waye waye bai san daɗi ba? Sai da abin da ba ka iya ci ba, irin abincin yan cana, su ci kwaɗo da ran shi, a matsa kwaɗo a tsakiyar biredi da ran shi yana tsitsi, dan cana ya cinye shi. Kai ba za ka ci kwaɗo da biredi a tsakiyar da ko ka dangare ka haɗe shi a biredi da ran shi ka ci, ba za ka iya ba, ci maka ba ci. To haka adalcin ake so. Maskan ne, in gida ne, yadda ka gyara ma wancan, gyara ma wannan. Abin hawa ne, ka saya ma wancan, saya ma wannan. Karka ce wancan yan boko ce, wannan kuma yan islamiyya ce. Saboda haka ka kasa adalci a tsakaninsu. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da haka ba. Allah yana buƙatar adalci a tsakani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissar wani bawan Allah. Wannan kissar duk wanda ya ji ta za ta zama masa wani ma'auni a rayuwarsa. Wani bawan Allah ne ya zo rance wajen mutumin da bai san shi ba. Wanda zai karɓi rancen, wanda zai ba da rancen, ba wanda ya san kowa. Yanzu kamar ni, wasu sun sani, ni ban san su. Sai na je na ce da Allah wani ara mun miliyan 1, ba ni ban san ka ko ba zai faɗa haka ba, na ara ma kuɗi, a za ka biya ni? Wannan bawan Allah ya nemi adadin wani kuɗi a wajen wani, sai ya ce masa, to waye shaida na baka rance kaza? Sai ce wa kafa billahi shahida, Allah ne shaida. Sai ce lalle ka kafa shaida ga saki. To kuma wane ne wakili wanda in baka nan zan tambaye shi? Ya ce wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakili. Ya ce to wannan abin da ka faɗa guda ne, na yadda shaida shi ne Allah, na yadda wakilin ka shine wa? Shi ne Allah. Ya ɗauki wannan kuɗi ya bashi. Suka yi alkawari ga ranar da zai kawo wannan kuɗi. Wannan ba Allah ya karɓi wannan kuɗi ya yi tafiyarsa. Lokacin ba da kuɗi ya yi, ya riko wannan kuɗi, ya zo nan ya hau jirgin ruwa ya zo ya kama mai kuɗi kuɗinsa. Yana zuwa wajen jirgin ruwa babu, ba jirgi, jirgi ya tafi, kuma lokaci na kurewa, ga ba jirgi, ga yau ne ranar ba da kuɗi. Wanda za a ba kuɗi shi kuma ya jira, ya jira, ya jira, ba ka kuɗi ba. Sai ce to bari ya tafi bakin kogi, ba zai ɗan samu wani abin da zai ɗan ƙara su gida da shi. Shi wancan da ya ranci kuɗi babu jirgi, sai ya samu katako ko wani ice, sai ya rarake shi, ya rarake, sai ya zura adadin wannan kuɗin a ciki, ya sa wasiƙa a ciki, ya rubuta, wane ga kuɗinka, lokaci kaza da kaza da mutane kuɗi ban samu jirgi ba. Ya saka kuɗin, ya naɗe, ya jefa a cikin ruwa, ya ce ya Allah ka riskar da wannan kuɗi ga wanda na karɓi kuɗin a hannunsa. Allah ka gani babu abin hawan da zan kai wannan kuɗi. Ya jefa yana mai imanin cewa insha Allah Allah zai riskar da wannan kuɗi ga mai kuɗi. Shi ko mai kuɗi ya gaji da jira, ya yi haka zai tafi, sai ya hango wannan katakon yana tukowa ko wannan kicin, sai ce bare bare ya jira wancan ya zo ya tafi da shi gida, ko abinci ma a yi, ko a dumama ruwa, ko wani abin a faskara a yi wani amfani da shi. Ya ga ice ne ruwa yake kaɗo shi, sai ya kaɗo, sai ya ɗauka, sai gida. Yana zuwa gida ya sa gatari yana duka yana fashewa, sai ya ga kuɗi, ya ga takarda, yana karanta, ya ga kuɗin da ya ranta ne wannan mutum ya saka wannan kuɗi a wannan abun ya turo masa. To da haka ya ɗauki kuɗi ya ci gaba da bukatunsa. Shi kuma wancan ya ci gaba da haɗa wannan kuɗin, tunda ba wani wahayi da za a masa cewa wannan kuɗi ya je ga mai shi. Ya sake haɗa wannan kuɗi gwargwadon kuɗin da ake bin shi, kuma ya samu jirgi, kuma ya zo. Da ya zo cewa ne ina mai baka uzuri, lokacin ba da kuɗinka ya yi, amma babu jirgin da zan hau, saboda haka shine yanzu na ɗauko, bai ce na saka a kaza da kaza ba, shine yanzu kuma na samu jirgi, shine na zo. Sai ce to saƙon da ka turo Wanda ya zama maka shaida, wanda ya zama maka wakili, ya isar da wannan kuɗin zuwa gare ni. Don Allah, in za mu auna da shi wancan da ya yi wancan kasadar, ya turo kuɗin yana mai imanin Allah zai kawo kuɗin, kuma ya zo da wani kuɗin, shi kuma wannan bai dubi son zuciya ba, ya ce ba ni, ya haushi da masifa, sai yanzu aka gada ma ka kamun kaza da bai yi ba. Ce wannan kuɗin da ka aiko, Allah ya kawo wannan kuɗin zuwa gare ka. Kun ga kenan me kenan? Adalci. To idan muka auna al'imamu adil, shugaba adali wanda ake son adalci a shugabancinsa, Abu Zarr Gifari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yana siffata shi da cewa ƙasa ba ta taɓa ɗaukan wani mai amana da ya kai Abu Zarr Gifari ba, saboda amana. Abu Zarr Gifari ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ƙana kana da gwamnoni da hakimai da waye, ni ma ɗan samu ɗan wani mukami a naɗa ni ma in je in jagoranci wasu mutane. Annabi sallam ya ce, ba zan baka shugabanci ba, domin shi shugabanci ƙarshensa nadama ne da asara ga wanda ya yi shi ba bisa adalci ba. Don haka kai mutum ne mai rauni, mai raunin zuciya. Kana kallo za a yi abu ba daidai ba, amma saboda raunin zuciyarka ba za ka iya magana. Ina jin tsoron kai zama maka nadama da asara a na gobe alƙiyama. Amma ba wai dan zai ci kuɗin gwamnati ba, ba dan zai ci kuɗin gwamnati ba. Idan muka duba irin wannan tsarin da muke rayuwa a yanzu, mu ɗauki abin da yake faruwa a Najeriya kafin tafi sauran wasu ƙasashen daban. Dan majalisa na tarayya wanda muke zaɓa, ba sanata ba, banda kunji kunji, allowance ɗin shi a wata yana ɗaukar miliyan 30, miliyan 30. Malamin makaranta ana ba shi 30,000. Malamin makaranta zai je sau nawa? Zai je sau 20 a wata in ka cire Asabar da Lahadi. Inda safe yake, in ya je, in na firamare ne zai tashi 12:30, in na sakandare ne zai tashi 1:30. Mafi ƙarancin albashinsa 30,000. 30,000 aka haɗa a kudu, kullum zai aikin nawa? Zai aikin 1,000. In zai hau mota ko zai zuba mai daga inda zai je aikin, ya ɗauka man ma da ya yi tsada a yanzu, ka ɗauka zai zuba man 500 ya kai shi dawo da shi, zai ci abincin 500, nawa ya kashe? 1,000. 1,000 sau 20 ya kashe nawa? Ya kashe 20,000, saboda baya zuwa Asabar da Lahadi, an cire shi ne kwana 10. Nawa rage a kuɗinsa? 10,000. Matarsa ɗaya, 'ya'yan shi uku, kuma yana gidan haya, zai yi awo, zai yi cefane, akwai kuɗin makaranta, akwai kuɗin magani. Da yara taya akan naira nawa? Kan naira 10,000. Sannan kuma ana bibiyarsa duk bayan sati 3 za a naɗo tim a ce ɗauko takardunka, ina aikin jiya, ina na shekaran jiya, ina sa hannu, ina assignment, ina working assignment na gida, ina kaza. Duk wani binciken za a yi masa a naira 30,000. Wancan da yake ɗaukar miliyan 30 a wata zai iya zama majalisa kamar sau takwas ko sau 10, duk sauran babu. Amma kai ana koken abin da ake baka ya yi ma kaɗan, amma an rasa ɗan majalisar da zai magana ce a dube mu, mu masu miliyan 30 da mai 30,000. Ka gaya mun adalci a cikin wannan. Kuma abu ne wanda Allah fa sai ya tambaya. Tambayar nan dole ce. Cikin suratul farko farkon suratul Araf, Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna mursalin. Allah ya ce wallahi zan yi tambaya, zai tambayi annabawa aikin da ne muku kun je, sannan zai tambayi waɗanda su kuma aka aiko musu da annabawa. To haka duk wani shugaba Da yake shugabantar na ƙasa da shi, Allah zai tambaye shi akan wannan shugabancin da Allah ya bashi, wani adalci ya kamanta cikin waɗanda yake shugabanta da.